Bismillahir Rahmanir Rahim, kashi na 23. Karon farko ta ɗago ta kalle sa cike da tabbatarwa, jinjina mata kansa yana murmushi. Ta kai dubanta ga Sharif, cikin sa'a ko suka haɗa ido. Wani shegen kallo da ta fassara da na tsana ta hango cikin idanun nasa, sai ta ji ƙwarin gwiwar cin nasarar shawarar Baba Ibrahim. Don kuwa ta tabbatar babu wani farin ciki da za ta samu daga Sharif ɗin, musamman idan ta auna irin tsanar da ya mata a rayuwa. Idan haka ne, gara ta amince ko don goge laifinta da sa za su iya gani. Cikar wata 3 kuma daidai da kammala sabis ɗinta kenan. Baki ce komai ba. Baba Ibrahim ya katse mata tunani. Baba, na amince. Murmushi ya sake mai ƙayatarwa, haka ma Abi da Abba da Dadi duk sai da suka saki ajiyar zuciya. Yayin da Momi ta kwafa, sai dai babu damar cewa wani abu. Baba Ibrahim ya sake ƙara musu nasiha baki ɗaya, musamman Gwaggo da ke a matsayin uwa gare su su duka a wajen. Haka ma Momi da ta hau dokin zuciya da ya san ba za ta taɓa tankwasuwa ta sauƙi ba. Ita ma dai Faɗuwa da Gwaggo Halima sun samu nasu rabon, musamman ma Faɗuwa da yake ta lallashi dan ya san an mata laifi. Su ma dai su Daɗin ya musu nasiha, ya kuma ƙara ba ma kowa haƙuri da fatan komai ya wuce, sannan ya adda taron ya tashi dan dare ya fara yi. Washe gari an tashi ne babu yawan mafi yawan rayuka a ɓace. Ga amarya yau ta iso tun daren jiya, tana a sashen Mom kamar yadda Daɗi ya sharɗanta. Anta Halima dai tun daren jiya ta bar gidan tare da Faɗuwa. A cewar ta dai su Daɗi ba sa ƙaunarta, babu ita babu su. Faduwa ma ta bar gidan Sharif kenan, sai dai ya biyo ta takardarta. Komai babu wanda ya ce mata a cikinsu, sai Gwaggo da ke faman matsar ƙwalla tana faɗar maganganu. A haka dai babu daɗin rai aka yi walima washe gari, nan na ma ango Mahir shi bai yarda da wani event ko ɗaya ba. Butsutsunsa ya sa Momi haƙura, duk da ta so a sha shagali tamkar bikin Sharif da Faɗuwa. Sharif na dai tun a daren ya koma can gidansa tare da Khalid da Mahir ɗin da suka kwana da shi a can asibiti saboda yanayin jikinsa da ba ma gama daidaita yi ba. Ita ma dai a nan bata kwana da lafiya ba, don tun da sassafe ma sai da Abi ya kai ta asibiti da kansa aka bata gado. Da haka har yamma tana can tare da Anti Mimi da Abi ɗin. Sai su Mom da su Daɗi da suka je daga baya duba ta. Wannan ya kawo ƙarancin armashin buɗar kai da aka yi na amaryar Mahir. Bayan sallar la'asar danginta da wasu a dangin Mom suka yi mata rakiya gidan mijinta. Gida ya yi kyau don Mahir ma ya yi ƙoƙari, sai sambarka. Sannan iyayen amarya ma sun yi nasu ƙoƙarin, don kun san dai Mom dama duk inda take na masu manɗa ne ita. Tana bala'in son hulɗa da masu kuɗi a gidan sanyi. Tun a ranar mafi yawan baƙi suka kauce don uwar bikin a birkice take. Ta ko'ina Momi ɗin ta birkice ma kowa. Gida yayi lafiya, baƙin da suka rage ƙalilan ne. Hakan ya sa ko da aka sallamo su a nan daga asibiti, sanda suka shigo gidan tsit yake ma. Washe garin ta kasance Lahadi, sai ga mahaifin Faɗuwa har gida ya maido Faɗuwa. Babu ragi ya mata tasas a gaban su Daɗi ita da Momi. Fafur kuma ki sauraron zartukan Dogo, duk da uwa take a gare sa. Wannan dattako da ya nuna ya matuƙar faranta ran kowa a gidan, ciki har da Sharif da aka sa shi zuwa gidan. Daga ƙarshe kuma ya bi su da nasihar zama haƙuri da na riƙe junansu domin samun kwanciyar hankali da natsuwar zuciya. Bayan wucewarsa su Daɗi suka sake zama da Sharif. Sun ba sa umarnin ƙarasa abin da ya rage masa, dan nan da sati ɗaya amarya za ta tare ɗakinta. Ya so ya ce su ɗan ƙara masa, amma bai ga wannan damar a fuskokinsu ba. Don umarni suka bashi ba shawara ba. Dadi kuma ya turke su a wajen, ya ce ya biya su kuɗin sadaki dan shi ne ya ranta aka biya a wancan ranar. Dole ya ma Dadi transfer ɗin kuɗinsa take a wajen, sannan ya bar sa ya tafi. Kin shiga wajen Momi yayi dan ya san wasan ɓuya yake da ita tun ranar. Ya aika Aisha ta kira masa Faɗuwa ta zo su wuce. Amma sai Momi ta ce a faɗa masa Faduwar ta ƙarfi ce, idan yana da ƙarfin ya zo ya ƙwata. Murmushi kawai yayi sanda Aisha ta zo masa da amsa. Ba tare da ya ce komai ba ya shiga motar sai fice a gidan. Dan gwara wannan wasan ɓera da magen da yake da Momi ɗin akan tunkara ta face to face a yanzu. Kamar wasa ciwo ya kwantar da Anam, sai da aka kwashe ta aka kai ta aka koma da ita asibiti a daren yau. Dawowar wasu amarar cikin gida ya sa su Mom suka sani. Dan daga Mami har Abi da Anti Mimi duk suna a can asibitin. Duk da dare ya fara yi, haka Abba da Dadi suka fita. Kare ne ya ja su a motar bayan sun kira Abi sun ji asibitin da suke. Lokacin da suka iso har an ba mu Anam ɗin gado, amma suka saka mata ruwa. Barci ya ɗauke ta, ta rame sosai da yin wani irin fayau da ita. Suna cikin jajanta ma juna Sharif ya shigo. Khalil ne ya tura masa SMS ya sanar masa sanda za su taho. Da haka ganin nasa ma ya ba mu kowa mamaki, har Abi ya kasa haƙuri ya magana. Babana, wa sa ka fitowa a wannan daren haka? Ga unguwarku da nisa. Ƙaramin murmushi ya idonsa na satar kallon Anam da ke barci duk ta koɗe ta yi fayau da ita, abin tausayi. Kiran sallar farko ya farka, dama ba wani barcin kirki ba. Dan bai baro asibiti ba a daren jiya sai kusan ƙarfe 1.
Shi ma sai da Abi ya kora shi don su ma duk lokacin suka wuce aka bar Anti Mimi kawai da Anam da ke barci. Sai da ya watsa ruwa ko zai samu ƙarfi sannan ya alwala ya fita masallaci. Gari ya ɗan yi sha ya fito ya shigo gidan. Ya ɗan ja tsaki don gaba ɗaya gidan ya masa wani irin girma. Yayin niyyar saka ma Faɗuwa ido ya ga iya gudun ruwanta, amma a yau ya ji ba zai iya hakan ba. Dan ya kula sai ya fito mata ta inda ba ta zato sannan za su samu daidaito. Wayar sai ya ɗauka yana zama bakin gado da yin ƙaramar ƙwafa. Anti Mimi ya kira, bugu biyu kuwa ta ɗauka suka gaisa. Ya tambaya mai jiki, ta ce da sauƙi amma bata tashi ba har yanzu dai. Masha Allah, ni ma zan shirya yanzu zan shigo. Ko kuna buƙatar wani abu ne? Shi yasa na kira ai. Anti Mimi ta amsa da to, Allah ya kawo ka lafiya. Ba ma buƙatar komai tunda bata tashi ba. Balle a ji ko ita tana son wani abu ɗin. Ok, to sai na zo. Ya faɗa yana yanke wayar, bai wani jima ba ya kammala shiryawa ya fice. Sai da shiga mota ya fara kiran lambar Faɗuwa. Har ta tsinke ba a ɗaga ba ya sake tsuke fuska, ran suna ƙara ƙuna dan ya tsani raini a rayuwarsa. Wayar ya jefa kujerar gefensa ya ma motar ki ya fice. Gama wayar Anti Mimi babu jimawa ta farka da taimakon ta je toilet da ke a cikin ɗakin, jikinta san babu ƙarfi. Hakan ya sa Anti Mimi taimaka mata ta ɗan watsa ruwa mai ɗumi sosai sannan ta alwala suka fito. Murya a kare irin ta mara lafiya ta ce, "Ummi, ba zan yi sallah a tsaye ba, ina ganin jiri." Taimaka mata Anti Mimi ce ta zauna kan sallaya. Daidai nan wasu masu gyaran ɗakin suka shigo tare da wata nurse. Su dukansu suka gaida Anti Mimi da tambayar mai jiki, ta amsa musu da fara'a. Gyaran gado mai sharar ta fara yayin da nurse ɗin ke tsaye tana jiran Anam ta idar. Sai da ta yi addu'a nurse ɗin ta taimaka mata ta koma saman gado. Kwanciya ta ƙara yi don gaba ɗaya ba ta jin ƙarfin jikinta. Har ta lumshe ido sallamarsa ta saka ta buɗewa. Kallo ɗaya ta masa ta maida ta rufe abinta, fuskar tana sake tsukewa. Gaishe shi nurse ɗin ta, haka ma mai sharar. Ya amsa sama sama yana ƙarasawa gaban Anti Mimi ya ajiye ledojin hannunsa. Anti Mimi da ke dubansa da murmushi ta ce, "Babana, mun hana ka barci ko?" Murmushi ya ɗanyi da kaiwa zaune a ɗayan gadon da ke ɗakin. Ya rusuna yana gaishe ta kafin ya bata amsa da, "Ko ba don ku ba, dole na fito ai yau akwai ofis." To ba, an guda da zuwa ofis? Idanunsa ya sauke akan Anam ba tare da ya ce komai ba. Cikin son basar da zancen ya ce, "Har yanzu bata tashi ba?" Kallon Anam Anti Mimi ce ganin ta yi lif kamar ba ta jin su, ta yar dariya. Yanzu nan ta yi sallah ma, tana komawa saman gado kana shigowa. Sallamar Victor ta hana shi cewa komai. Tare yake da nurse ɗin ɗazu, ya mika masa hannu suka gaisa yana tambayar ya mai jiki. Da Anti Mimi ma suka gaisa sannan ya ƙarasa gaban gadon. Cikin tsokana ya ce, "My patient, barci ne ko likimo?" Duk da ta ji sa bata motsa ba, sai dai ta ɗan buɗe idonta ta kalle sa, ta maida ta rufe. Murmushi ya da sake faɗan, "Alhamdulillah, Allah ya ƙara lafiya. Sister Rabi, taimaka mata ta tashi." Da taimakon nurse da ya kira Rabi ta tashi, sai langwabewa take kamar za ta saki kuka. Cikin lallashi doctor yake mata 'yan tambayoyi akan yanayin jikinta tana ba shi amsa. Ko sau ɗaya ta ƙi yarda ta kalli sashen da Sharif yake. Bayan doctor ya kammala ya bada umarnin a bata abinci ko kaɗan ta ci, zai aiko a sake saka mata ruwa da allurai uku. Dan suna buƙatar ta samu barci sosai, da alamu suka nuna kwana 2 ba ta samu. Ko da ya fice shi da nurse ɗin ba ta yarda ta kalli inda yake ba. Sai ma ƙoƙarin kwanciya da ta soyi Anti Mimi ta dakatar da ita. Idanunta ta ɗago cikin cewa ta kalli Anti Mimi. Har ƙwalla sun taru don ma gilashin idonta ya ɗan ɓoye su, duk da fari ne tas. Karab suka haɗa ido ta sake yin kicin kicin da ɗauke kanta tamkar bata gansa ba. Shi kuwa kafe ta da nasa idanun sai dai shi ma tashi fuskar tsam take babu wasa. "Ummi, jari," ta faɗa a hankali. "Na sani mamana, ki daure ki ci abinci kamar yadda doctor ya ce, sai ki kwanta ɗin." Bata iya musu ba, da haka ta yi shiru. Anti Mimi ta bubuɗe ledojin da Sharif ya shigo da su. Kayan ci ne a leda ɗaya, ɗaya kuma abinci ne daidai cin mara lafiya kuma abin da Anam ɗin take so. Amma da yake daru take ji sai ta ce ita ba ta son shi. Anti Mimi sai lallashin da take yi amma ta kafe ita ba ta son sa a kira mami ta kawo mata wani. Sarai yana jin su amma bai tanka ba. Sai danna wayarsa yake kai ka ce hankalinsa baya kansu sam. Ana cikin badakalar Khalil ya iso. Cikin shirin ofis yake, ya gaida Anti Mimi da Sharif ɗin yana ajiye basket na abinci da mom ta aiko sa ya kawo. Kafin ya karasa gaban gadon yana kallon Anam da 'yar sakin fuska. Na shi murmushi ma kakan daɗe baka gani ba tare da shi. A jiki yayi sauƙi Granny tun daga ki zaune. Jiya har mun fara 'yar ƙwalla da murnar cin gumba. Murmushi ta saki tana kallon Khalil ɗin kamar ba ita ke bori ba. Kai ya Khalil, kai ashe soma kake yi na mutum. Murmushi ya shi ma a karon farko. To Granny, na sani ko lokaci yayi jikin tsufa. Ta ɗan harare su tana ɗauke kanta, dariya ya nan ma. A ɗan shagwaɓe ta ce, "Ya me ka kawo min ne?" "Breakfast ne mom ta ce a kawo miki kafin su ƙaraso." "Na gode." Ta faɗa tana mai da dubanta ga Anti Mimi da ke kallon Sharif da ya miƙe fuskarsa kicin kicin kamar zai mata aman wuta. "Ummi, zan ci."
Daga shi har Anti Mimi kallon ta suka yi. Ya mata wani mugun kallo ya ɗauke kansa. Ita ma harara ta balla masa ta ɗauke nata idan. Sarai ya ga hararar, don haka ransa ya ƙara ɓaci. Ba tare da ya yi ma kowa sallama ba ya fice abinsa. Daga Anti Mimi har Khalil da kallo suka bi sa. Yini guda 'yan dubiya na ta leƙowa jefi-jefi, sai dai babu Gwaggo babu Momi. Aisha ma satar hanya ce ta biyo su Mam da za su zo, ta zo ta duba Anam ɗin. Dan Momi ta hana yaran ɗakin ta duka. Sharif dai kam bai sake leƙowa ba sai kusan 8 na dare. Da alama da ya tashi aiki sai da ya je gida sannan ya dawo. Dan jallabiya ce a jikinsa. Yanzu ma Anam yi ta yi kamar bata san Allah ya yi ruwansa ba. Shi ma kuma da gaisuwa da ya da Anti Mimi da wata 'yar uwar Mami da ta zo duba Anam ɗin, ya ja bakinsa ya tsuke. Anti Mimi suka fita za ta yi ma baƙuwar rakiya, aka bar su su biyu. Shiru ɗakin ya ɗauka kamar babu masu rai, sai ƙarar iskar fanka kawai kake ji. Ta ƙi yarda ko sau ɗaya ta kalle sa, sai faman cin apple ɗinta take yi. Na ta Mimi ta yanka mata, hankali kwance. Idanu ya ɗan tsira mata, amma duk da haka ta ƙi ta nuna ta san da zamansa. A tunaninki, wannan rashin kunyar taki zai sa ki samu biyan buƙatar taki? Shiru, babu alamar ta ma ji sa, tana ta dai cin apple ɗinta. Ransa ya ƙara ɓaci cikin jin zafi da ɗacin rai da muryarsa ta kasa ɓoyewa ya ce, "Oh, ga mahaukaci na magana ko? Ke, ki shiga hankalinki wallahi. In ba haka ba za ki sha baƙar wahala a banza, stupid kawai." Babu kwaɗar a cikin idanunta ta ɗago ta zuba masa su duk da suna cikin gilashi. Yayi Sharif, Allah ba zai baka damar bani wahalar ba kuwa. Don hanyar jirgi daban ta mota daban. Aure ne dai na ce bana so, kuma ko me za a min ba zan so ba, dan ina da wanda nake so. Ji kake bom akan bakinta. San bata ma lura da sanda har ya taso ya so gare ta ba. Ya ture hannunta da take ƙoƙarin ɗaurawa saman lips ɗinta. Ya maye gurbinsa da nasa yatsun biyu. Cike da baƙar mugunta ya shiga murza su. Duk da dukan da take kai ma hannun nasa bai janye ba, sai da ya tabbatar ya murje son ransa sannan ya saki. Kar ki fasa rashin kunya. Ni ma ba zan fasa ɗaukar mataki a kanki ba. Ya ƙare maganar gab da fuskarta har yana busa mata numfashinsa da iskar bakinsa da ke ƙamshin mouth freshener na banana. Kuka ke son taho mata, amma tana ta ƙoƙarin danne sa don ta ci alwashin ba za ta sake barin hawaye akan fuskarta ba game da wannan auren. Za ta ƙwaci kanta da ƙarfinta, kuma duk abin da za a yi mata sai dai a yi mata. Ba za ta zauna zaman aure da shi ba. Shi ma bai bi ta kanta ba don har ya fice ma abin sa rai ɓace. Ta ja wani shegen tsaki da ɗaga gilashin ta share ƙwallar da suka taru a fatar idonta. Dan ta danne sauran ta hana su tasiri. Ko da Anti Mimi ta dawo bata tambaye ta ina Sharif ɗin ba. Da alama dai sun haɗu a waje ne. Daga ita har shi. Haka suka kwana rai a ɓace. Washe gari ma shine ya fara zuwa asibitin. Sai da ya je wajen dakto ya biya komai ya ba su sallama sannan ya iso ɗakin. Da Anti Mimi kawai yau ma ya gaisa. ‘Yar daren tasa na kwance ta juya ma ƙofa baya. Bai ma san idon ta biyu ko barci take ba. Shine ya sanar ma Anti Mimi an sallame su. Ta yi godiya ga Allah sannan ta miƙe ta fara haɗa kayan su. Ya ɗauki kayan ya fita da su, ita kuma ta tada Anam da dama idon ta biyu. Ta taimaka mata shirya sannan suka fito bayan dakto ya shigo sun yi sallama. Tsaye suka same sa a jikin motarsa yana waya, da alama a cikin su Daddy ne. Kin yarda ta ta kalle sa, duk da dai shi tana jin nasa idon a kanta. Anti Mimi za ta saka ta gaba ta turje akan ita dai baya take so ko kuma su bi Napep. Fada Anti Mimi ta fara mata don ta kai ta wuya kuma. Shigo kamar ma bai san suna ba ya shige motar abinsa. Bayan ya gama wayar tasa, dole ta shiga gaban motar bisa tursasawar Anti Mimi. Alhamdulillahi, amarya ta iso gidanta lafiya. Ta kuma samu tarba daga wajen dangin mahaifiyar su Daddy da su ma suka zo suka taru a nan domin nuna gata ga su Daddy ɗin. Duk da tun zuwan nasu ƙawayen Anti Halima da ke gidan zagaye da Faɗuwa suka kira ta suka sanar mata, babu ko kara. Na tuna cewa dangin mahaifiyarta ne ta kira su ta masu tas a waya da tabbatar masa za ta iya da makircin kowa da ya nuna goyon bayansa akan aima ‘yarta Faɗuwa kishiya, kishiyar ma ɗiyar ‘yar uba. Inna Suwaiba wadda ta kasance ɗiyar wan maman su Daddyn ce, ta mishi wayar ta mata tatas ita ma da in masifa ce ta fi ta iyawa. Aiko babu shiri ta yanke wayar tana zage-zage. Kowa ya yaba sashen amarya tare da jinjina ƙoƙarin iyayenta. Dan tabbas kam sun nuna ma duniya ita ɗin ɗaya ce tilo a gare su kuma ‘yar gata. Cike da Mam da Hajiyar Sudan suka sake yi ma Anam da ke ta sauke ajiyar zuciya nasiha. Rungume Mam ta muryar ta dashi alamar ta ci kuka mai yawan gaske ta ce, "Mom, ni ba na son sa, dan Allah. Mom, kar ku bar ni a nan, zan iya mutuwa." Mom da ke rungume da ita tana shafa kanta ta yi murmushi. To ki yi haƙuri. Zan samu abban ku ne masa bayani yadda zai fahimce ni. Yanzu dai ki kwantar min da hankalinki, kin ji? Da sauri ta fidda fuskar ta da ke cikin mayafi tana kallon Mom da jajayen idanunta da suka kumbura matuƙa saboda kuka. Mom, dan Allah da gaske? Hajiyar Sudan da Mom suka haɗa ido. Murmushi suka yi kafin Mom ta jinjina mata kanta.
Da gaske mana, ba Baba Ibrahim ma ya ce nan da wata 3 in dai da wata matsala zai ɗauki mataki ba? Sake rungume ta tana jinjina kanta, fuskar tana bayyanar da murmushin da tunda aka fara badakalar auren nan ba ga irinsa ba akan fuskarta. Cikin dabara Hajiyar Sudan ta fita a ɗakin. Dan dama su kaɗai ne suka rage mata, mutane duk sun fice, kowa na tsoron ya rasa mota. Lallashin ta mam ta ƙara yi kafin ita ma ta miƙe cikin dabara da plan ɗin da suka haɗa da Hajiyar Sudan. Hajiyar Sudan ɗin ce ta leƙo ta kiranta, wai ta zo ta ga wani abu. Miƙewa mam ɗin ta tana gyara ma Anam zama, "Kin ga, zauna ina zuwa." Jiya Anam ta kamar dabara za su mata, sai dai kafin ta wani yunƙuri mom ɗin har ta fice a ɗakin. Tun tana irga seconds har ta koma minute. Ganin fa alamar mintuna kusan 10 sun cika, babu alamar motsi ma saka ta miƙewa da sauri, hawaye na cikin mata ido. Tabbas babu kowa a falon. Haka ma sauran ɗakunan zuwa kicin. Wasu irin zafafan hawaye ne suka silalo mata. Ta dafe kujera saboda jiri da ke neman ɗibar ta. Da ƙyar ta iya mai da kanta bedroom ɗin da suka bar ta. Ta zube a kan gado, hawaye na ci gaba da sauka a guje don ba ta da.